أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين نبينا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna godiya ga Allah maɗaukakin sarki wanda ya sada mu a yammacin yau 8 ga watan Ramadan shekara 1442 bayan hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Karatunmu a jiya mun tsaya a cikin Suratul Baqara kan aya ta 145. A yau za mu tashi kan aya ta 146 cikin wannan surar. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya mana jagora wurin fassara wa'annan ayoyi na Alƙur'ani, kuma muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya amfana mu da wa'annan ayoyi da muke karantawa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين آتيناهم الكتاب يعرفونه كما يعرفون أبناءهم وإن فريقا منهم ليكتمون الحق وهم يعلمون. الحق من ربك فلا تكونن من الممترين.
To bayan Allah maɗaukakin sarki ya riga da ya gabatar mana da bayani a ayoyin da suka shuɗe cewa su waɗanda suke Ahlul kitabi, Yahudawansu da Nasararsu, ba za su taɓa bin Annabi sallallahu alaihi wasallam akan alƙiblarsa ba ta fuskantar ɗakin Ka'aba. Haka na Allah ya san shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ba zai taɓa bin su ba, su ma sashinsu su Yahudu ba sa bin Nasara, haka nan su ma Nasara ba sa bin Yahudu. Kuma Allah Maɗaukakin sarki ya mana gargaɗi game da neman yardan wa'annan Ahlul kitabi ko bin ra'ayinsu a daidai lokacin da za mu bar abin da Allah Maɗaukakin sarki ya saukar mana na ilimi. Kamar mai tambaya ya yi tambaya, ya ce wa shin wa'annan Ahlul kitabi ba su karanta a cikin littattafansu suka san Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manzon Allah ba ne? Allah sai ya ba da amsa ya ce allazina atainahumul kitaba, kun ga wa'annan da aka ba su littafi, ya'rifunahu, sun san wane ne Annabi sallallahu alaihi wasallam, sun san siffofinsa, sun san kome da kome ɗinsa, kama ya'rifuna abna'ahum, kamar yadda suka san ƴaƴansu. Idan Larabawa za su ba da misali wurin ƙurewa wurin sanin abu, sai su ce wane ya san abu kamar yadda ya san ɗansa, sabida ɗan mutum yakan taso a gabansa ba abin da bai sani ba game da ɗansa. Don haka yadda suka karanta siffofin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a cikin littattafansu, don haka zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam suna ganin Annabi sun gane wannan shine annabin da aka siffanta a cikin littattafansu kamar yadda suka san ƴaƴansu. Har Umar ibn Khattab yake tambayar Abdullahi ibn Salam. Abdullahi ibn Salam yana daga cikin malaman Yahudawa, amma shi Allah maɗaukakin sarki ya arzuta shi da imani, ya zo ya musulunta. Umar ibn Khattab yake tambayansa, wai ka gane wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka san shi kamar yadda ka san ɗanka? Abdullahi ibn Salam ya ce na san shi ma sama da yadda na san ɗana. Ta iya yiwa ɗana watakila mahaifiyarsa ta ha'inshe ni, ba cikakken ɗana ba ne, amma shi Annabi sallallahu alaihi wasallam wato aminin sama ya saukar da wahayi zuwa ga aminin ƙasa. Da haka Na san shi sama da yadda na san kowa. Da haka Allah Maɗaukakin sarki sai ya tabbatar da wannan maganar kuma ya ce allazina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum wa inna fariqan minhum, amma lalle wani ɓangare na daga cikin Ahlul kitabi su ne waɗanda suke malamansu, la yaktumuna alhaqqa, a yayin da suke wa'azi suke karanta littattafansu, la yaktumuna alhaqqa, suna ɓoye wa mabiyansu alhaqqa, wannan gaskiya wanda take ita ce siffofi na Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai su ƙi bayyana musu cewa wannan shine annabin da aka siffanta, sai su riƙa sauya kalimomi da aka yi na siffofin Annabi sallallahu alaihi wasallam da waɗansu kalimomi daban waɗanda za su bambanta tsakanin siffofin Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma yanayin da yake. Wa hum ya'lamun, alhalin kuma sun sani, wato sun san Annabi sallallahu alaihi wasallam, sa'annan kuma sun san uqubar take akan wanda yake ya san gaskiya ya ɓoye wannan gaskiyar. Da haka ma Allah Maɗaukakin sarki da ya siffanta su da sani, sa'annan kuma ƙin aiki da wannan sanin, wannan shi ke nuna cewa uqubar wanda ya san gaskiya ya ƙi aiki da ita ta fi tsaure, ta fi tsanani sama da uqubar mutumin da bai san wannan gaskiyar ba. Kenan abin da hakan ke nufi, idan mutum ya san gaskiya ya zama tilas a kan shi ya yi aiki da wannan gaskiyar, ya bayyana wannan gaskiyar. Sai Allah Maɗaukakin sarki ce alhaqqu min rabbik, wannan abin da aka saukar maka kai Annabi sallallahu alaihi wasallam na wahayi da umarnin da aka maka ka fuskanci ɗakin Ka'aba, alhaqqu shine zance na gaskiya, min rabbika, wanda ya zo daga Ubangijinka mahaliccinka. Fala takunanna, da haka kada ka kasance minal mumtarin, daga cikin waɗanda suke masu kokonto. Allah Maɗaukakin sarki ya san Annabi sallallahu alaihi wasallam ba zai taɓa kokonto a cikin abin da aka saukar masa na wahayi ba, amma magana ce wanda aka fuskanto da ita zuwa ga al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kenan mai sauraro, kada kokonto ya shige shi, ko kuma shubuhohin da waɗanda suke Ahlul kitabi suke shigarwa mutane, kada wannan ya sanya maka kokonto game da Alƙur'ani. Wannan ɗin gaskiya ce, Alƙur'ani gaskiya ne daga Allah Maɗaukakin sarki, kada wanda ya yi kokonto game da shi. Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu ikon yin imani, cikakken imani da Alƙur'ani mai girma. Na.
ولكل وجهة هو موليها فاستبقوا الخيرات أينما تكونوا يأت بكم الله جميعا إن الله على كل شيء قدير.
Allah Maɗaukakin sarki ce wali kullin wijhatun, wato wali kullin ga kowace al'umma, kowane annabi, wijhatun suna da mafuskanta, huwa wanda shi wannan mai mafuskantar huwa muwalliha, yana fuskantar wannan mafuskantar. Wai abun nufi, kowace al'umma akwai mafuskanta da Allah Maɗaukakin sarki ya sanya musu wanda za su rinƙa fuskanta a zamaninsu akan addinin da Allah Maɗaukakin sarki ya umarce su. Fastabiqul khairat, don haka ku yi gaggawa wurin aikata ayyuka na alkhairi, aina ma takunu, sabida sakamakon da za a muku bayan mutuwan ku ranar gobe kiyama. Shi tashin alkiyama, aina ma takunu, duk inda kuka kasance a cikin duniyan nan, ko a cikin sammai ko a cikin ƙasai, ya'ti bikumullahu jami'a, Allah Maɗaukakin sarki zai zo da ku gaba ɗayan ku ranar gobe kiyama, da wanda namun daji suka ci namarsa, da wanda ruwa ya shinye shi, da wanda wuta ta ƙone shi, da wanda ya mutu aka binne shi, da wanda ya hatsari mota, da kowane iri yanayi dai ka mutu, ranar gobe kiyama Allah Maɗaukakin sarki zai tattara gaban jikinka gaba ɗayanka, sa'an nan a busa maka rai, sa'an nan ka zo ka yi tsayuwa na tashi alƙiyama a gaban Allah Maɗaukakin sarki. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki don ya nuna mana shi yana da ikon aikata hakan ba tare da wahala ba, yace inna Allah, lalle Allah Maɗaukakin sarki qadirun, mai cikakken iko yake, ala kulli shay'in, akan dukkan wani al'amari. Daga cikin al'amuran da Allah Maɗaukakin sarki yake da iko a kansu akwai tada mutane bayan mutuwansu. Wannan aiki ne wanda yake yana daga cikin ashai.
Wani abu. To Allah Maɗaukakin sarki kuma yana da iko akan dukkan wani al'amari, ta da mutane kuma al'amari ne wanda shi ma Allah Maɗaukakin sarki zai aiwatar da shi. Don haka a nan abin da ayar take nufi, Allah Maɗaukakin sarki ya sanya wa musulmai alƙiblarsu ita ce ɗakin Ka'aba, kamar yadda ya sanya wa Yahudawa alƙiblarsu su kuma fuskantar Baitul Muqaddas, kamar yadda ya sanya wa Nasara su kuma alƙiblarsu fuskantar mahudar rana. To don haka Allah Maɗaukakin sarki ce kowane ɓangare daga cikin ɓangarorin nan guda uku suna da alƙiblarsu, sawa'un akwai waɗanda suke da alƙibla ta son rai, sun san Allah Maɗaukakin sarki ba ita ce alƙiblar da Allah yake so a fuskanta ba, amma saboda son ransu, dagewa akan aƙidarsu, saboda sabawa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa ba za su iya sauyawa ba, ba za su canza alƙiblarsu ba. Yahudu suna da nasu, Nasara suna da nasu, Annabi sallallahu alaihi wasallam da musulmai suna da nasu. Da haka alƙiblar da Annabi yake akai ita ce alƙibla ta gaskiya. An gane ko? Fastabiqul khairat, abinda ya rage a gare ku kawai ku gaggauta gabatar da ayyuka na alkhairi. A nan ayyuka na alkhairi gaba ɗaya ake nufi, amma tunda an koro wa'annan bayanin ne akan ayoyin nan suna bayani akan alƙibla, ita kuma alƙibla abin da take nufi shine sallah. A yayin da mutum zai yi sallah ya fuskanci alƙibla. To a nan malamai suka ce fastabiqul khairat bi ma'ana ku yi gaggawa wurin aikata ayyuka na alkhairi. Aiki na alkhairi shine sallah. Don haka malamai da yawa suka tafi akan wannan, suka ce dalili ne wanda ke nuna cewa yin sallah a farko farkon sallah shine abin da yake mafi falala, mafi lada, kamar yadda ya zo a hadisai da yawa kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna falalan yin sallah a farko farkon lokacinsa. Har a wani hadisi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wato farkon lokaci yardan Allah ne, sa'an nan kuma tsakiyar lokaci rahama ce ga Allah Maɗaukakin sarki, ƙarshen lokaci kuma wato samun gafara na Allah Maɗaukakin sarki. Don haka Imamun Shafi'i da da yawa daga cikin malamai suka tafi akan cewa wato sallah a farkon lokaci shi ya fi falala, da haka da zarar lokaci ya yi mutane su tashi su yi sallah a wannan lokacin ya fi lada. Amma Imam Abu Hanifa da waɗansu malamai su suka ce a'a, sallah a ƙarshe ƙarshen lokaci shi ya fi lada, saboda sallah ko da ta wajaba a kanka, misali sallan azahar, da zarar rana ta karkace sallah ta lokacin sallah ya shiga, ko ba haka ba? Amma a wannan lokacin sallar ba ta zama dole ka yi sallar azahar a wannan lokacin ba. Da ashe za ka bari ba ka yi sallan azahar ba a farkon lokaci har zuwa tsakiyar lokaci sai mutuwa ya ɗauke ka, Allah Maɗaukakin sarki ba zai kama ka da laifin ba ka yi sallan azahar ba, saboda ai lokacin bai fice ba, kana da niyyar kuma za ka yi sallar, ko ba haka ba? To sallah ba ta wajaba har zuwa lokaci ƙarshen lokaci. A wannan lokacin ne sallah za ta wajaba a kanka. Bi ma'ana da zaran ka yi sakaci wannan lokacin ya fita ba ka yi sallah ba sai mutuwa ya rutsa da kai, to Allah Maɗaukakin sarki sai ya tambaye ka me yasa ba ka yi sallah ba har lokaci ya fita. Ya ce to duba da wannan, duk abin da ya zama wajibi a wannan lokacin ne ya zama ya fi lada. Ina fata an gane. To Imamuna Malik da sauran waɗansu malamai su kuma suka tsaya a tsaka tsaki, so suka tafi da cewa akwai sallolin da za a yi su a farko farkon lokaci. Yace kaman kaga kamar sallar maghrib, yinsa a farko farkon lokacinsa ya fi lada. Haka nan sallan asbahi, yinsa a farko farkon lokacinsa ya fi lada. An gane ko? Amma sallan azahar a lokacin da ake zafin rana, hadisi ya zo Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa abridu bis salati fa inna shiddatal harri min faihi jahannam. Annabi ya ce ku bar rana ta yi sanyi kafin ku yi sallah, saboda wannan tsananin zafin ranan yana daga cikin numfasawar wutan jahannam. Don haka sallar azahar idan lokacin da ake zafin rana ya kyautu a jinkirta wannan sallar, rana ta yi sanyi, wannan hakan ya fi lada. Amma lokacin da ake sanyi babu zafin rana, a yi sallan azahar a farko farkon lokacinsa ya fi lada. Amma sallar la'asar kai tsaye Da shi Imam Malik da su Imam Shafi'i sun tafi akan cewa yinsa a farkon lokacinsa ya fi lada, amma sallar isha'i, an gane ko, yinsa a can ƙarshe-ƙarshen lokacinsa ya fi lada. Saboda kuma hadisi ya tabbata Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai ran da ya makara, ko ba makara ba, suna dai suna jiran Annabi sallallahu alaihi wasallam a masallaci za a yi sallan isha'i, Annabi bai fito ba, yau ne gobe ne, yau ne gobe ne, har can bayan dare yayi nisa sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito. Suka ce ba su san dai me ya shagaltar da Annabi a cikin gidansa ba, an gane ko. Sai Annabi yake ce musu, kun daɗe kuna jiran na fito a yi sallah, amma dai kam da ba don kada na tsananta wa al'ummata ba, da na rinka fitowa a daidai irin wannan lokacin mu rinka sallan isha'i. To da haka su Malikawa da da yawa daga cikin malamai suka tafi akan cewa tunda Annabi ya ce da ba don kada ya tsananta wa al'umma ba, da an rinka jinkirta isha'i har zuwa can lokacin ƙarshensa, to ya nuna cewa idan so samu ne a yi sallan isha'in a can ƙarshensa. Da haka akwai sallolin da ake yin su a farko-farko lokacinsu ya fi falala, akwai sallolin da kuma ake yin su a tsakiyar lokacinsu, akwai kuma sallolin da ya kyautu a jinkirta su har can ƙarshen lokaci. Amma dukkan lokaci na sallah idan ka gabatar da sallah a cikin sawa'un farko ne, sawa'un tsakiya ne, sawa'un ƙarshe ne, idan ka jera sallolin ka gaba ɗayansu haka sun yi. Ana maganan wani ɓangare ne ya fi lada kawai. Allah Maɗaukakin sarki ya samu gane. To don haka a nan ayoyin suna magana fastabiqul khairat, bi ma'ana ku gaggauta yin salloli a cikin farko-farkon lokacinsu ko kuma a lokutan da suka fi lada a cikin wa'annan lokutan. Abin da ya sa ayar ta game dukkan ayyuka na alkhairi, saboda ai ba ita sallah kaɗai ake baka lada ba, ko ita sallah ba ita kaɗai za ta shigar da kai aljanna ba. Akwai buƙatar ka ƙara ayyuka na alkhairi. Azumi ma yana ciki, hajji yana ciki, zakka na ciki, sadaka na ciki, sada zumunci na ciki, girmama iyaye da kuma mutunta magabata duk yana ciki, ko ba haka ba? Cikita alkawari, riƙon amana, duk waɗannan ayyuka ne na ibada. Da haka fastabiqul khairat, wato ku gaggauta yin ayyuka na alkhairi. Shi yasa a wani hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ku gaggauto da abubuwa guda bakwai kafin abubuwa guda bakwai su faru da ku. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi hal tantaziruna illa faqran munsiyan, me kuke jira ma ya faru da ku face talauci wanda zai zo ya mantar da ku abin da ya kamata ku yi. Kenan idan Allah Maɗaukakin sarki ya baka wadata, ka yi gaggawan amfani da wannan wadatar da Allah Maɗaukakin sarki ya baka wurin aikata ayyuka na alkhairi waɗanda za su amfane ka na a duniyarka da lahirarka, kafin talauci ya bijiro maka ta yanda kana buƙatar ka aikata ayyukan nan da ake yin su da dukiya ba za ka iya ba, saboda baka da wannan halin. Da haka idan ka samu halin abu, kada ka ɓata lokaci. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce aw ghinan mutghiyan, ko kuma wadata wanda zai zo maka ya sanya maka girman kai. A da kana mai kaskantar da kai, kana halartar jam'i a kowace sallah, kana gudanar da ayyuka na ibada, to yanzu wadata ta zo, shagaltuwa ya zo, an gane ko, waɗansu abubuwa sun bijiro ta yadda girman kai zai rinjaye ka. Ba za ka iya yanzu zuwa ka zauna a cikin sahun farko, ka zauna da waɗanda suke mabukata. To yanzu ka canza yanayinka, ka koma akan wani yanayi wanda yake mafi sharri a sama da abin da kake a da. Da kana cikin alkhairi, yanzu kuma girman kai ya zo ya shige ka saboda wadata. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ce idan ka gama ba ka da wadata, ka yi amfani da wannan rashin wadatar ka gabatar da ayyukan da ya kamata marasa wadata su gabatar, saboda akwai ayyukan da marasa wadata su suke gabatar da wa'annan ayyukan. Masu wadata ba sa samun ikon gudanar da wa'annan ayyukan, wadata za ta hana su ko kuma girman kai. Da haka ka yi amfani da wannan damar kamin ka samu wadata, saboda da talauci da wadata gaba ɗaya kamar ruwan sama suke. Ba za ka san lokacin da za su zo ba, ba za ka san kuma lokacin da za su tafi ba. Aw maradan mufsidan, ko kuma rashin lafiya wanda zai zo ya ɓata maka gangan jikinka, ya ɓata maka hankalinka, ta yadda zai hana ka aikata abubuwan da ya kamata ka aikata Kamar lokacin da kake lafiyayye. Kenan idan kaga kanka kana lafiyayyen mutum, ka yi ƙoƙari ka ribashi wannan lafiyar kafin rashin lafiya ta bijiro. Rashin lafiya idan ya bijiro, baka san ranar fitarsa ba. Ta iya yiwa ya zamanto har ajali, ta iya yiwa ka samu waraka, amma kuma duk da haka ba shi kakkar waraka kamar yadda kake a da ba. To don haka ka yi amfani da lafiyanka, ka gabatar da abin da za ka iya gabatarwa, saboda ko da rashin lafiya ya zo, kai ka riga da ka ribashi wannan lafiyar taka. Aw haraman mufnidan, ko kuma tsuha ne kuke jira, ba za ku gabatar da ayyuka na alkhairi ba har sai tsuha ta zo ta rutsa da ku, a daidai lokacin da ba za ka iya yin cikakken ruku'i ba, ba za ka iya yin cikakken sujada ba, ba za ka iya tsayuwa ka daɗe ba. Da kuma ko da tsayuwa awa 2 ko awa 3 kana iyawa, kana iya miƙar da ƙashin bayan ka yi ruku'i da sujada yadda kake buƙata. To ka yi ƙoƙari a lokacin da kake matashi cikin ƙuruciyanka, ka yi amfani da ƙuruciyar nan taka, ka gabatar da ayyuka na ibada daidai gwargwadon iyawanka, saboda kafin tsuha ya zo ya mamaye ka, ya zamana kuma mufnidan, wato yakan tsuha takan ma taɓa hankalin mutum. Mafi yawa idan tsuha ta yi tsuha, za ka ga hankali ma ya ɗan gusa. To da haka kada ka yadda ka kai ga wannan lokacin baka gabatar da ayyuka na alkhairi ba. Aw mautan mujhizan, ko kana jiran wai sai mutuwa ta zo. Ita kuma mutuwa za ta zo kwatsam, ba tsato ba tsammani. To idan ka ga kana raye, ka yi amfani da rayuwarka, saboda kafin mutuwa ta zo ka ribashi rayuwarka. Da zaran mutuwa ta zo baka ribashi rayuwar ba, to babu lokaci na ribatar wannan rayuwar kuma. Awid dajjal fa sharru ghaibin yuntazar. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ko dai kuna jiran tahowan dajjal ne. Idan baka aikata ayyuka na ibada, kana lafiyayyenka, kana raye zamanin da dajjal bai zo ba, to idan ka sake dajjal ya zo, ba za ka iya gudanar da ayyuka na ibada ba. Allah maɗaukakin sarki ya tsare mu. Annabi ya ce shi dajjal shi ne mafi sharrin abin da ake jiran tahowansa daga abubuwan da ake jiran faruwarsu na alamomin tashin alƙiyama. Babu abin da yake na tashin hankali, na barazana akan musulunci da musulmai sama da sharrin dajjal. Allah ya tsare mu. Awi sa'atu fasa'atu adha wa amar, ko kuna jiran sai tashin alƙiyama ya zo. To shi tashin alƙiyama shi yafi wato halakar da al'amura gaba ɗaya, sa'an nan kuwa shi yafi ɗashi a cikin abubuwan da ɗan adam zai gamu da su na ɗashin rayuwa gaba ɗaya. To wato kada mu sake har mutuwa ta rutsa da mu, har mu zo tashin alƙiyama muna nadama akan rayuwar da muka gabatar. To kun ga wannan hadisin shi ma yana ƙara tabbatar mana cewa duk yanayin da kake, ka yi ƙoƙari ka yi amfani da wannan damar ka gabatar da ayyuka na alkhairi kafin lokaci ya ƙure maka, kana buƙatar ka yi, za ka yi wannan aikin ba za ka iya yi ba. Shi yasa a wata ayar Allah maɗaukakin sarki yake cewa wato likullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja walau sha'a Allahu laja'alakum ummatan wahida walakin liyabluwakum fima atakum fastabiqul khairat ila Allahi marji'ukum jami'an fayunabbi'ukum bima kuntum fihi takhtalifun. Allah ya ce da kowace al'umma Allah maɗaukakin sarki ya sanya musu shari'a wa minhajan da kuma kundin tsarin mulki na rayuwansu. Wato Allah maɗaukakin sarki ya sauka musu da littafi. Kowace al'umma da Allah ya aiko musu da annabi, Allah ya saukar musu da littafi wanda zai karantar da su yadda za su yi shari'ar addinin musulunci, wanda zai karantar da su kuma kundin tsarin mulki na dokoki da hukunce-hukunce waɗanda za a rinƙa zantarwa a tsakankanin mutane, saboda cutar juna da ake yi da zaluntar juna da ake yi, dole ne a rinƙa hukunta waɗanda suke masu laifuka, ana ba masu gaskiya kuwa gaskiya, har zuwa ga zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda ya zamana wannan kundin tsarin mulki shine Alƙur'ani. Sa'an nan kuma shir'atan shari'ar mu ma shari'a ce ta Alƙur'ani. Ina wata gane. Allah ya ce walau sha Allah la ja'alakum ummatan wahida. Da Allah madaukakin sarki ce da ya so, da sai ya sanya mu gaba ɗaya mu zamanto al'umma guda ɗaya, gaba ɗaya muna fuskantar alƙibla guda ɗaya, babu kafuri, ba wanda zai kira wani kafuri, gaba ɗaya sai mu zama muminai. Ko kuma a Allah sai ya samu gaba ɗaya mu zama kafurai, babu mumini. Walau sha Allah la ja'alakum ummatan wahidatan Walakin liyabluwakum fima atakum. Amma Allah Maɗaukakin sarki ya yi ku ƙungiyoyi daban-daban, a cikin ku akwai muminai, akwai waɗanda suke kafurai, akwai waɗanda fasikai, akwai waɗanda suke masu da'a. Allah ya ce walakin liyabluwakum fima atakum, don ya jarabce ku a cikin abin da ya baku. Fastabiqul khairat, dan haka ku yi amfani da abin da Allah ya baku, ku yi gaggawa wurin aikata ayyuka na alkhairi. Ila Allah marji'ukum jami'an fayunabbi'ukum bima kuntum fihi takhtalifun. Makomar ku gaba ɗayan ku tana ga Allah Maɗaukakin sarki, sai ya ba ku labarin abin da kuka kasance kuna aikatawa. Kamar da yadda yake ya ce a nan, aina ma takunu ya'ti bikumullahu jami'a inna Allah ala kulli shay'in qadir. Allah Maɗaukakin sarki ya samu gane. Na'am.
ومن حيث خرجت فول وجهك شطر المسجد الحرام وإنه للحق من ربك وما الله بغافل عما تعملون. ومن حيث خرجت فول وجهك شطر المسجد الحرام وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطره لئلا يكون للناس عليكم حجة إلا الذين ظلموا منهم فلا تخشوهم واخشوني ولأتم نعمتي عليكم ولعلكم تهتدون.
Allah Maɗaukakin sarki sai ya sake cewa wa min haythu kharajta, ta duk inda ka fito kai annabi sallallahu alaihi wasallam da ma mai sauraro daga cikin muminai, fawalli wajhaka shatr al-masjid haram, to ka fuskantar da fuskarka seti na masallaci mai alfarma, wato ɗakin Ka'aba. Wa innahu, lalle yin hakan, lal haqqu, lalle gaskiya ne, min rabbika, wanda ta zo daga Ubangijinka. Wa mallahu bi ghafilin, lalle Allah Maɗaukakin sarki bai kasance bi ghafilin, rafkananne ba, amma ta'malun, gabarin abin da kuke aikatawa. Wa min haythu kharaita, haka nan ma kuma ta duk inda ka fita, fawalli wajhaka shatr al-masjidil haram, ka fuskantar dai da fuskarka seti na masallaci mai alfarma. Wa haythu ma kuntum, a duk inda kuke a cikin duniya, fawallu wujuhakum shatara, ku fuskantar da fuskokinku seti na masallacin ɗakin Ka'aba. Li alla yakuna linnasi alaikum hujjatun, za ku yi hakan ne, an shar'anta muku hakan ne sabida kada ya kasance ga mutane. A nan mutanen da ake nufi wato Yahudawa da Nasara da kuma Allah ya li Allah ya kuna linnasi alaikum hujjatun, don kada hujja dalili ya kasance wa mutane a kanku, su samu hujjojin da za su aibanta ku ko su zarge ku. Illal ladhina zalamu minhum, in banda waɗanda suka yi zalunci a cikin su, su kam waɗanda suke azzalumai, duk abin da kuka yi sai sun samu abin da suka faɗa. Fala takhshawhum, don haka kada ku ji tsoron waɗanda suke azzalumai. Wakhshawni, ku ji tsorona ni Allah Maɗaukakin sarki. Wale utimma ni'mati alaikum, za ku ji tsorona ne kawai dan na shikita ni'imomina a kanku, ko kuma na shar'anta mu haka, na shar'anta muku wannan ɗin don na shikinta ni'imomina a kanku. Wala allakum tahtadun, don tsammanin ku zamanto ko ɗin shiryayyu, kun gane gaskiya, kuna aiki da gaskiya. Wa'annan ayoyi kun ga idan muka duba a karon farko, ayoyi ne waɗanda suke Allah Maɗaukakin sarki ya ba da umarnin fuskantar ɗakin Ka'aba a matakai daban-daban daban har sau uku. Malamai suka ce menene hikimar yin haka? Wa'in suka ce wato Allah ya ta maimaita wa min haythu kharajta fawalli wajhaka shatr al-masjid al-haram, ya sake cewa min haythu kharajta fawalli wajhaka shatr al-masjid al-haram, ya sake cewa wa haythu ma kuntum fawallu wujuhakum shatara. Duk wa'annan matakai guda uku Allah Maɗaukakin sarki yana ƙarfafa magana ce guda ɗaya, ita ce ta fuskantar ɗakin Ka'aba. Me yasa Allah ya himmatu da wannan? Saboda canza alƙibla daga ɗakin Ka'aba A maida shi zuwa Baitul Muqaddas, a sake canza shi daga Baitul Muqaddas a maida shi ɗakin Ka'aba. Shine abu na farko da Allah Maɗaukakin Sarki ya fara sauyawa a cikin dokokin musulunci. Kafin sa'an nan aka fara shafe waɗansu hukunce, ana maye gurbinsu da waɗansu hukunce-hukunce. To duba da cewa ba a saba da wannan ɗin ba, shine mataki na farko. Akwai buƙatar na jan hankalin mutane a ta maimaita musu wato muhimmancin wannan ɗin saboda su samu natsuwa da kwanciyar hankali. Amma in ba haka ba, lokacin da aka canza alƙibla, an samu da yawa daga cikin waɗanda suke da musulmai suka yi ridda saboda shubuhohin da Yahudawa suka sa musu da kuma mushrikai na cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam bai san ma abin da yake yi ba. Yau ya ce musu su fuskanci ɗakin Ka'aba, gobe ya ce musu su koma Baitul Maqdis, jibi ya sake ce musu a su koma ɗakin Ka'aba. Hakan ba addinin ƙwarai ba ne. Sai hakan ya sa da yawa daga cikin musulman wa'an sai suka samu shakku, sai suka yi ridda. To shi yasa Allah Maɗaukakin Sarki sai ya ta maimaita wannan maganan a fuskanci ɗakin Ka'aba, a fuskanci ɗakin Ka'aba. Zance ne na gaskiya daga Allah Maɗaukakin Sarki saboda muminai su samu natsuwa. Wa'insu malamai suka ce wato wa min haythu na kharaita fawalli wajhaka shatr al-masjid haram na farko yana nufin wanda yake ganin ɗakin Ka'aba. Wanda yake ganin ɗakin Ka'aba, Allah ya umarce shi ya fuskanci setin ɗakin Ka'aba. Amma na biyu da Allah Maɗaukakin Sarki ce wa min haythu kharaita fawalli wajhaka shatr masjidil haram, wannan kuma ga sauran musulman duniya da masallatan duniya a duk inda suke su fuskantar da masallatansu seti na ɗakin Ka'aba ta inda ɗakin Ka'aba take. Ina fata an gane. Amma na uku da Allah Maɗaukakin Sarki ce wa haythu ma kuntum fawallu wujuhakum shatara, yana nufin ga waɗanda suke matafiya. Ko da kai matafiyi ne, idan kana buƙatar kai sallah, za ka yi sallah, to ka fuskanci ɗakin Ka'aba. Kamar yadda ya tabbata Annabi sallallahu alaihi wasallam idan yana kan yanayin tafiya, yana kan abun hawansa, yana son yi sallah, sai ya fuskantar da abun hawansa wato alƙibla, sai ya yi kabbara harama, sa'an nan kuma sai ya kama tafiya. A wannan lokaci yana zai ci gaba da sallarsa duk inda wannan abun ya fuskanta, gabas ne, yamma ne, kudu ne, arewa ne, yana ci gaba da sallarsa. Amma lokacin da zai yi kabbara harama, nan ne kaɗai zai fuskanci wato alƙibla. To kenan wa'annan matakai guda uku suna nufin a duk yanayin da kuke ana buƙatar dai ku fuskanci wannan ɗakin Kaban. Don haka fuskantar ɗakin Ka'aba ya zama sharaɗi daga cikin sharuɗan sallah, sai ga mutumin da yake bai san a ina ɗakin Ka'aba yake ba saboda ɗimuwa da makamantansu, su ne kaɗai aka ɗauke musu, ba dole sai sun fuskanci ɗakin Ka'aba ba. Su ne kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya ce musu wa min fa'aina ma tuwallu fa thamma wajhullah, duk inda kuka fuskanta a can ɗin ma Allah Maɗaukakin Sarki yana can ɗin. Ina fata an gane. An tambayi wani malami wai menene hikimar maimaita ire-iren waɗannan ayoyi a cikin Alƙur'ani da kuma ƙissoshin da Allah Maɗaukakin Sarki yake kawowa. Yake cewa hikimar ita ce, wato shi Alƙur'ani yana da faɗi, yana da yawa, ba kowa yake iya karanta Alƙur'ani duka ba, ba kowa yake iya haddace Alƙur'ani duka ba. Don haka idan aka kawo hukunci a farkon Baƙara, akan kawo kuma a tsakiyar Alƙur'ani, a kawo a ƙarshen Alƙur'ani. Da haka idan ka karanta farko-farkon Alƙur'ani kawai ka riƙe, to za ka samu wannan hukuncin da kuma wannan ƙissar a cikin wannan farko-farkon Alƙur'ani. Idan kai can tsakiya kaɗai ka karanta, nan ma za ka tarar da wannan. Idan nan ƙarshe-ƙarshe kawai ka karanta, nan ma za ka tarar da wannan wa'annan hukunce-hukunce. Kamar ƙissar Annabi Musa da Fir'auna misali, idan izo ɗaya ka karanta na Alƙur'ani a farko-farkon nan, za ka samu ƙissar Annabi Musa da Fir'auna. Kai har waɗansu malamai suka ce ma ba za ka taɓa karanta izo ɗaya a cikin Alƙur'ani ba face an kawo sunan Annabi Musa, saboda ya zamana kana da wani masaniya game da al'amarin Annabi Musa, gwagwarmayan da ya da Fir'auna. Ina fata an gane. To don haka za ka ga a hukunce-hukunce da yawa Allah Maɗaukakin Sarki yakan maimaita ayoyin a cikin Alƙur'ani a cikin surori daban-daban. Sai Allah Maɗaukakin Sarki ya ce wato Fawallu wujuhakum shatrahu li'alla yakuna lin-nasi alaikum hujja. Ku rinka fuskantar ɗakin Ka'aba kai tsaye, ba jayayya, ba gardama, ba gajiyawa, saboda me? Li'alla yakuna lin-nasi alaikum hujjatun, kada mutane su kasance suna da wata hujja a kan ku wanda za su kafa a kanku na ɓatanci akan addinin musulunci. A nan annasu da ake nufi ko ma ya zama mushirkai. Su mushirkai lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake fuskantar Baitul Muqaddas yana sallah, suka ce kun ga yana ikirarin cewa yana bin addinin Annabi Ibrahim, amma kuma Annabi Ibrahim ai ɗakin Ka'aba yake fuskanta. An gane ko? Wai me yasa yake fuskantar Baitul Maqdis alhalin ko yana cewa yana bin addinin Annabi Ibrahim? Kun ga ga wanda bai sani ba zai ce eh, ai ko mushrikan nan suna dalilai, musamman ga wanda bai musulunta ba sun samu hujjar da za su hana shi karɓan musulunci. Su kuma Yahudawa suna cewa a ba ya ce shi bai son addinin mu ba, me yasa yake fuskantar alƙiblar mu kuma? To shi yasa Allah Maɗaukakin sarki shi ya koma ya fuskanci Baitul ɗakin Ka'aba, saboda ya zamana gaba ɗayansu ba su da hujjoji a kansa. Li'alla yakuna linnasi alaikum hujjatun illa allazina zalamu, in banda wa'anda suke azzalumai. Su kenan abun nufi su wa'anda suke azzalumai suna da hujja, ko ba haka ba? To su azzalumai abin da yasa aka kira su azzalumai a nan, saboda hujjarsu hujja ce ta zalunci. Sun san sun gina wannan hujjar akan ƙarya, saboda ɓatanci ga musulunci, cutar da waɗanda suke musulmai, cutar da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa suka zo da waɗannan hujjoji waɗanda suke na ƙarya. Da haka Allah Maɗaukakin sarki ya kira wannan zaluncin nasu hujjoji a madadin su ɗin suna ganin sun yi amfani da wannan ƙaryar, da wannan ta'addancinsu, da wannan zaluncinsu, saboda wai su tabbatar da wa duniya cewa su suna da hujjoji. Abun nufi shi azzalumi duk yadda kai da shi sai ya samu abun faɗa. Misali kamar yanzu za ka ga yadda ake ɓatanci akan musulunci kai tsaye. Idan suka tashi sai su kawo hujjoji da dalilai waɗanda za su rinƙa yaudaran mutane su ce wannan bai dace da musulunci ba, kamar yanke hannun ɓarawo. Akwai masu ƙungiyoyi da yawa sun kakkafa ƙungiyoyi na kare 'yancin ɗan adam. A cikin waɗannan ƙungiyoyin akwai musulmai, akwai waɗanda suke kafurai, akwai aƙidu daban-daban, amma su sun haɗu akan wani abu guda ɗaya. Idan suka tashi sai su rinƙa ce maka wai idan mutum ya yi laifi ya kashe wani sai aka kashe shi, wace riba aka samu? An yi biyu babu. Tun da wancan mutumin ko da an kashe wannan ba zai dawo ba, menene amfanin kisansa? Abin da ya kamata a ladabtar da shi kawai sai a gyara shi, daga nan kuma ai an samu shi dai bai mutu ba, sa'an nan kuma an kuɓuta daga wannan laifin. Kaga idan kai baka san addini ba za ka rinka ganin kamar cewa abin da suka faɗa a gaskiya, ko ba haka ba? To amma idan kai masanin addinin musulunci ne, ka san hikimar da take cikin wato kisasi, rama abin da aka ma wani. To yanzu idan mutum ya kashe wani sai aka kama shi aka kulle shi na shekara 1 ko shekara 2, hakan abin da zai gadar shi ne abu na farko, wani idan ya gani ya ce a idan ma na kashe wani ai illa iyaka kawai a ɗaure ni shekara 1 ko 2 ba sai na fito ba, menene? Amma shi wanda aka kashe fa shekara 1 ko 2 zai fiddo shi daga wannan kabari? Ba zai fiddo shi ba. Abu na biyu a cikin wannan matsalar shine su dangin wanda aka kashe ba za su daina jin baƙin ciki da ɓashin rai akan wannan kisan da aka ma ɗan uwansu ba. Idan hukuma bata ɗau mataki a kai na ramako ba, aka zartar da hukuncin kisa akan wannan mutumin, ko kuma alabashi su wa'annan dangin gaba ɗaya magadansa su taru su ce sun yafe, ina fata an gane, to lallai a kwana a tashi sukan iya yin barna wanda tafi wanda aka yi. Don haka abin da ya fi hukuma ta yanke wannan mutum hukuncin kisa. Da zaran an ce hukuma ce ta yanke wannan hukuncin, shikenan magana ta ƙare. Su wa'ancan sun samu natsuwa da kwanciyar hankali, an musu laifi hukuma ta rama musu. Amma in ba haka ba, a gobe su za su rama wannan kisan.
Dangin wancan mutumin kuma za su taso su ma. Daga nan an samu gaba a tsakanin waɗannan ƙabilu guda biyu. Daga nan Allah kaɗai ya san adadin mutane da za a kashe a cikin wannan. Ta iya yiwuwa ma wutar yaƙi ya horo a tsakanin waɗannan ƙabilu guda biyu, ko ba haka ba? To abin da yake faruwa a yaƙe-yaƙe na ƙabilanci da ake samu a yankuna daban-daban na duniya kenan, saboda mutum idan ya laifi ba za a hukunta shi hukuncin da ya kamata amma wa'incan adalci ba. Da haka su azzalumai, Allah Maɗaukakin sarki ce duk yadda aka yi da su sai sun kawo shubuhohi yadda za su yaudari mutane. Da haka Allah Maɗaukakin sarki ce mu tsaya akan gaskiya, abin da Allah Maɗaukakin sarki ya gaya mana, kada mu yadda da fatawoyin waɗanda suke azzalumai da kuma shubuhohin da suke sanya mana. Li'alla yakuna linnasi alaikum hujjatun illa alladhina zalamu. Allah ya ce to amma waɗanda suke azzalumai, duk abin da suke faɗi a kanku, duk abin da suke shiryawa a kanku, fala takhshawhum, kwata kwata kada ku ji tsoron su, wakhshawni, ku ji tsorona ni Allah Maɗaukakin sarki. Ina fata an gane, saboda da zaran ya zamana akwai saɓanin fahimta tsakaninka da wani, to kullum za ka ga ƙoƙarinsa yadda zai iya rinjaye ka, kai ma ƙoƙari za ka yi yadda za ka rinjaye shi. Allah Maɗaukakin sarki ce to mu shiga da fafutuka akan addinin musulunci ta yadda za mu rinƙa tahowa da hujjojinmu muna rinjayen waɗanda suke kafurai da waɗanda suke azzalumai. Azzalumai kada mu taɓa jin tsoronsu akan shirye-shiryen da suke shiryawa akan addinin musulunci, bal mu ji tsoron Allah shi kaɗai. Wakhshawni wali utimma ni'mati alaikum, na yi haka ne don na shikita ni'imata akan ku, inji Allah Maɗaukakin sarki, wala allakum tahtadun, don ku zamanto kuma shiryayyu masu aiki akan addinin musulunci, akan shirya ta Allah Maɗaukakin sarki. Allah Maɗaukakin sarki ya tabbatar da mu akan addinin musulunci. Na'am.
كما أرسلنا فيكم رسولا منكم يتلو عليكم آياتنا ويزكيكم ويعلمكم الكتاب والحكمة ويعلمكم ويعلمكم ما لم تكونوا تعلمون. فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce kama arsalna fikum rasulan. Ita kama malamai sun tattauna akan ina take alaƙa da. Wa'yan suka ce tana alaƙa da wal utimma ni'mati alaikum wa la'allakum tahtadun, don na shikita ni'imata akan ku, kama arsalna fikum rasulan, kamar yadda na shikita muku ni'ima na aiko manzo a cikin ku. Ina fata an gane. Wa'yan sun ce kama ɗin tana ta'alluƙi ne da wal utimma ni'mati. Wa'yansu malamai suka ce a tana ta'alluƙi ne da fadhkuruni azkurkum. Da haka Allah ya fadhkuruni, ku ambace ni, azkurkum, ni ma sai na ambace ku. Da haka kama arsalna fikum rasulan, ku gode min ni sai na saka muku da wannan godiya da kuka yi, ku ambace ni, sa'an nan ni ma sai na ambace ku. Na yi hakan ne, za ku yi hakan ne don na shikita ni'imata a kanku. Wato idan kuka yi godiya ga Allah Maɗaukakin sarki, sai Allah Maɗaukakin sarki ya shikita ni'imarsa a kanku. Kama arsalna fikum rasulan, na shikita ni'imata a kanku, ko kuma ni Allah Maɗaukakin sarki na ambace ku, na yaba ku kamar yadda na aiko manzo a cikinku. An gane ko? Wato na aiko manzo a cikinku, yatlu alaikum, yana karanta a kanku ayatina, ayoyinmu, in ji Allah Maɗaukakin sarki. Wa yuzakkikum, yana tsarkaka ku, wa yu'allimukumul kitaba, yana sanar da ku littafi, wal hikmata, da kuma hikma, ita ce sunna ta manzo sallallahu alaihi wasallam, ilimin hadisi. Wa yu'allimukum, kuma yana sanar da ku ma lam takunu ta'lamun, abin da da ba ku kasance kuna sani ba. Fadhkuruni, da haka ku ambace ni, azkurkum, ni ma sai na ambace ku, washkuru li, ku gode min, wala takfurun, kada ku kafirce min, inji Allah Maɗaukakin sarki. Kun ga tahowar wannan ayan na faɗin Allah Maɗaukakin sarki, Kama arsalna fikum rasulan minkum yatlu alaikum har zuwa fadhkuruni azkurkum. Allah maɗaukakin sarki ya taho da wa'annan ayoyin saboda ya riga da ya gaya mana a ayoyin da suka gabata wato abin da ya faru da Ahlul kitabi. Allah Maɗaukakin sarki ya arzuta su da ni'imomi daban-daban, kamar yadda Allah ya ce ya bani Isra'ila zkuru ni'mati allati an'amtu alaikum wa anni faddaltukum alal alamin. Abin da ya kai kusan wato rabin sulusi na wannan suran, idan ka kasa suratul baqara kashi 1/3 gaba ɗaya yana magana ne akan ni'imomin da Allah Maɗaukakin sarki ya ma bani Isra'ila. To amma duk da wa'annan ni'imomin da Allah Maɗaukakin sarki ya ma bani Isra'ila, sai suka butulce wa wa'annan ni'imomin, suka ƙaurace wa a madadin su yi imani da Allah, su bi dokokin Allah, sai suka kafirce wa Allah Maɗaukakin sarki, suka ƙaurace wa dokokin shari'ar Allah Maɗaukakin sarki. Da haka Allah Maɗaukakin sarki a wa'ansu lokutan Allah ya tsine musu albarka, a wa'ansu lokutan Allah Maɗaukakin sarki ya saukar musu da azaba, a wa'ansu lokutan Allah Maɗaukakin sarki ya musanya su, ya shafe su daga halittarsu na mutane, ya mai da wa'ansu aladu, ya mai da wa'ansu birrai, duk dai da nau'uka na uquba daban-daban daban-daban daban da Allah Maɗaukakin sarki ya azabtar da su saboda sun ibin wa'annan dokoki na Allah Maɗaukakin sarki. To dama hikimar taho da wa'annan kissoci na annabawan da suka shuɗe ita ce saboda mu ɗin da za a saukar mana da Alƙur'ani a yanzu, ko kuma muminan da ake saukar musu da Alƙur'ani a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam har zuwa tashin alƙiyama, su ɗau darasi akan abin da ya faru akan ‘yan uwansu waɗanda da su an saukar musu da littafi, kada su butulcewa ni'imar Allah, bare ma Allah ya saukar musu azaba ta duniya, bare ma ta lahira. Su gode wa Allah Maɗaukakin sarki, su karɓi wa'annan ni'imomi da Allah ya musu, dokokin da Allah ya shar'anta musu, su bi wa'annan dokokin sau da ƙafa saboda su samu rabautuwa a nan duniya da ma ranar gobe kiyama. Ita ce hikimar wato bayyana wa'annan kissoshin, in ba haka ba babu wata fa'ida. To shine kuma muka rasa a yau. Yau wa'annan kissoshin gaba ɗaya mun koma kawai sai dai mu karanta su mu yi dariya, ko mu karanta su mu yi al'ajabi da makamantansu, amma ba ma ɗaukan darasi a cikin abubuwan da suka faru da wa'annan Ahlul kitabi. To shine Allah Maɗaukakin sarki ce to ku kam an saukar muku, Allah Maɗaukakin sarki ya muku ni'ima, ya aiko kama arsalna fikum rasulan minkum, kamar yadda muka aiko manzo a cikin ku. Wannan ba ni'ima ba ce? Musamman ga su Larabawa wa'anda a wannan lokacin da ake saukar da Alƙur'ani da harshen su aka saukar da wannan Alƙur'ani. An gane ko? Kafin a saukar da Alƙur'ani, su Larabawa suna daga cikin abilun da aka ɗauke su wawayen mutane a cikin duniya, saboda su masu bautan gumaka ne. Su Ahlul kitabi, Yahudu, Nasara, suna tinƙaho su masu addinai ne. Da haka su kuma masu bautan gumaka, wa yake maganar su? To a duniyar kuma gaba ɗaya dama Bani Isra'ila da Larabawa su ne ake ji da su a duniyar, ko ba haka ba? To Bani Isra'ila su suna akan wani addini, suna da littafi, suna da ilimi na sama. To su kuma Larabawa ba su da wannan, da haka suka ɗauke su gidadawan mutane. Duk abin da suka faɗa sai a ce ba Balarabe ne ya faɗi wannan maganan ba, maganan Balarabe kuma ba abin bi ba. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya aiko Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga cikin su, wanda yake shine mafificin annabawa gaba ɗaya. Aka saukar da Alƙur'ani da harshen su, wanda yake Alƙur'ani shine mafificin littattafai gaba ɗaya. Allah ya ɗaukaka harshen Larabci, ya zama shi yaren Larabci ya kasance sama da sauran yarurruka na duniya gaba ɗaya. Wannan ai kun ga ƙaramar ni'ima ce kenan? Ai babbar ni'ima ce Allah Maɗaukakin sarki ya musu. Sa'an nan gaban da ke tsakanin su, Allah Maɗaukakin sarki ya kawo Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sulhunta su, addinin musulunci ya daidaita su gaba ɗayansu, ya zama su suke da addinin nan. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wannan ni'ima ce wanda Allah Maɗaukakin sarki ya musu, ya aiko annabi a cikinsu, ya tulo alaikum ayatina, yana karanta ayoyinmu a kanku. Menene ayoyin da Allah Maɗaukakin sarki yake nufi anan? Ba ayoyin na Alƙur'ani ba? Wa yuzakkikum, yana tsarkaka ku daga ayyukan shirkan da kuke yi na bautan gumaka, kun koma kun zama to musulmai a yanzu. Da abubuwan da kuke shi Waɗanda suke na najasa, mushe da makamantansu. Yanzu Allah maɗaukakin sarki ya aiko annabi ya zo ya tsarkaka ku, ba kwa shin abin da yake mushe sai abin da kuka yanka. Ina fata an gane. Sa'an nan kuma ba kwa aikata ayyuka waɗanda suke na ƙazanta kamar da. A yanzu abubuwan da kuke yi gaba ɗaya waɗanda suke na tsafta. Wa yuzakkikum kenan. Wa yu'allimukumul kitaba, yana sanar da ku hukunce-hukunce na wannan littafi. An gane ko? To a nan Allah maɗaukakin sarki ya ce yatlu alaikum ayatina, alqur'ani yana karanta muku ayoyinmu. A nan kuma ya ce wa yu'allimukumul kitaba, yana sanar da ku littafi alqur'ani. Ba duka biyu alqur'ani ba? Menene hikimar maimaita yana karanta muku alqur'ani, yana sanar da ku alqur'ani? Sabida a gane bambancin da ke tsakanin karatu da kuma sanin ma'ana. Ba dole ba ne idan ka karanta alkur'ani sai ka san ma'anar. Ina fata an gane. Amma duk wanda ya san ma'anar littafi dole ne ya karanta. Ko ba haka ba? Akwai yadda za a yi ka san fassarar aya alhalin baka karanta wannan ayar ba? Ba zai bai yiwuwa. Don haka abinda ayar ke nufi kenan, mataki na farko wajibi ne mu karanta wannan alkur'ani. Yatlu alaikum at-tilawa, karanta shi karatu na tilawa. Zallan karanta alkur'anin al'amari ne wanda ya rataya a wuyanmu. Mu karanta alkur'ani, mu iya buɗe alkur'ani mu karanta, mu haddace alkur'ani ta yadda ba sai mun buɗe ba za mu karanta da ka. Abu ne wanda yake wajibi a kanmu. Saboda Allah maɗaukakin sarki ce inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Allah ce mu muka saukar da alkur'ani, mu za mu tsare wannan alkur'anin namu. Ba wai za a tsare alkur'anin da mala'iku ba, ba wai da aljani ba, ba kuma da wata mu'jiza kawai a da zaran kun kasa karatun alkur'ani sai ku ji ana karanta muku alkur'ani ba. A'a, Allah zai tsare alkur'anin ne da bayi daga cikin bayinsa, mutane daga cikin mutane, da su za a tsare alkur'ani, ta yadda Allah maɗaukakin sarki zai ba waɗansu daga cikin bayinsa ikon haddace alkur'ani, sanin rubutun alkur'ani, ta yadda idan za a zo a karanta alkur'ani za a buɗe, sa'an nan kuma a ga abin da aka rubuta daidai yake da abin da Alaramma ke karantawa. Wannan ya tabbatar maka cewa eh, alkur'ani ne Alaramma ke karantawa. Amma idan Alaramma yana karatu kawai ba a san abin da yake karantawa ba, babu littafin, ko da za a bare ma a buɗe a sani, ya za a yi kusan cewa Alaramma ya karanta alkur'ani ko kuma ya jero larabcinsa ne? Kenan ziga ƙarshe sai ya koma ya zama kamar littattafan Ahlul kitabi. Wa inna minhum la fariqan yalwuna alsinatahum bil kitabi litahsabuhu min al kitab wa ma huwa min al kitabi wa yaquluna huwa min indillahi wa ma huwa min indillahi. To haka nan idan gangaran ya rubuta alqur'ani da ka, dole ne a ɗauko wannan alqur'anin a auna da abin da alarammomi ke karantawa, sa'an nan sai a tabbatar cewa abin da wannan gangaran ɗin ya rubuta na alqur'ani shi alqur'ani ne. A sai tun daga Alaramma ma ya karanta daidai abin da ya karanta ya zo daidai da abin da ke cikin alqur'ani da gangaren ya rubuta. Da haka Allah maɗaukakin sarki ya hore wa'yansu daga cikin bayi, wa'yansu za su haddace alqur'ani, su iya haddan da kuma rubutun. Da haka Allah maɗaukakin sarki yake tsare wannan alqur'ani. Ba wai za mu zauna mu kwanta mu shantake Allah ya saukar da alkur'ani, Allah zai tsare alkur'ani da mu'jizarsa, da haka ba lalle ba ne sai ka haddace alkur'ani, ba lalle ba ne sai na haddace alkur'ani. To wa zai haddace mana alkur'ani? Idan nace ni ba zan yi hadda ba, wancan ya ce shi ma ba sai yayi hadda ba, wancan ya ce shi ma ba sai yayi hadda ba, hidimomin duniya sun mana yawa, da haka mu shagaltu da wa'ansu al'amura na duniya. Wa zai haddace mana alkur'ani? Kuma alkur'ani asalinsa dama haddace littafi ne, ba a saukar da shi a rubuce ba. Wannan rubutun an yi ne saboda zamanunnukan da suka shuɗe aka fahimci cewa idan ba an rubuta alkur'ani ba za a samu koma baya a cikin halka na karatun alkur'ani a yankuna daban-daban na duniya. Da haka aka rubuta alkur'ani. Ina fata an gane. To don haka mataki na farko, karanta alkur'ani, a yi hadda ga wanda bai Allah bai arzuta shi da hadda ba, ya iya buɗe alkur'ani ya karanta da hukunce-hukunce. To faɗin Allah Maɗaukakin sarki wa yu'allimukumul kitaba, annabi yana sanar da ku hukunce-hukunce na littafin alkur'ani. Wannan shine mataki na biyu da Allah Maɗaukakin sarki ya nuna mana. Bayan an karanta alkur'ani, akwai buƙatar kuma Ya zama wajibi a san ma'ana Alƙur'ani, a karanta fassara Alƙur'ani, saboda a san hukunce-hukuncin da ke cikin Alƙur'ani. Ba zarlan baƙin kaɗai ake buƙata ba. Shi baƙin kaɗai ana buƙatar tilawa na Alƙur'ani, amma kuma a lokaci guda kuma ana buƙatar sanin ma'anoni na Alƙur'ani. Shi yasa Annabi bai taƙaita akan karatun kaɗai ba. Ai da sai Annabi ya ce, to tunda dukkan ku Larabawa ne a nan, masu jin Larabci, Alƙur'ani kuma da Larabci, ba a buƙatar sai an muku sharhi, sai an muku bayani. Amma Alƙur'ani ya wuce tunanin ɗan adam, ya wuce ƙarfin duk yadda ake tunani. Annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa waɗansu matsalolin Alƙur'ani yakan tambayi mala'ika Jibrilu, mala'ika Jibrilu ya masa bayanai akan waɗannan matsalolin Alƙur'ani. Don haka wajibi ne bayan mun karanta Alƙur'ani mu koma kuma mu nemi fassara na Alƙur'ani mai girma. Shine ma'anar wa yu'allimukumul kitaba. Amma yau an wayi gari mutane idan aka ga mutum yana karanta Alƙur'ani, yana jero tilawa na Alƙur'ani, daga nan an ɗauke shi a matsayin malami. ‘Ya'yanmu idan aka sa su karatu, buƙatunmu kawai za ka ga kowa yana buƙatar wai ɗansa ya iya karatun Alƙur'ani ta tajwidi, sa'an nan kuwa ɗansa ya haddace Alƙur'ani, kawai abin da ake buƙata. Da zaran yaro ya iya karatun Alƙur'ani, musamman idan ya haddace wani ɓangare na Alƙur'ani, za ka ga ana alfahari, a wannan ai ya samu ilimi, ya samu ilimi. Da haka wai ba a buƙatar yanzu sai ya zurfafa ilimi na addinin Musulunci. Ina aka samu wannan? Da yawa kuma har da waɗansu daga cikin malamai za ka ji suna ire-iren waɗannan fatawoyin. Da zaran yaro ya haddace Alƙur'ani ko ya iya karatun Alƙur'ani, wai shi kenan ya samu asali, ya samu foundation, da haka yanzu yana iya tafiya ko ina. To wa'anne ne za su karanta mana? Yake da yawa, yadda yake da faɗin nan. Ina ne makomanmu idan muka zauna ba ma karatun addinin Musulunci yadda ya kamata? Za mu koma al'umma ce wanda take jahila. Daga nan kuma Turawa sai su maida mu ƙwallo. Yau a jefa mu a ɓangaren Yahudawa, gobe a ɓangaren waɗanda suke Nasara, jibi a ɓangaren masu bautan gumaka, ko ba haka ba? Haka za mu koma. To shi yasa to mataki na uku sai Allah Maɗaukakin Sarki ce wal hikma. Annabi yana karantar da mutane hatta sunnarsa na manzo sallallahu alaihi wasallam, hadisai. Dole ne a sai mu iya tilawa na Alƙur'ani, sa'an nan kuwa dole mu san ma'anoni na Alƙur'ani, sa'an nan dole mu san hadisan manzo sallallahu alaihi wasallam. Don wa'ansu hukunce hukuncin da yawa Alƙur'ani ya jumlace su, amma hadisi shi yakan zo da mufassal ɗinsu, ya rarraba su, ya nuna mana su dalla dalla. Kamar misali da Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa wasariqu wasariqatu faqata'u aydiyahuma jaza'an bima kasaba nakala min Allah. Ɓarawo namiji da ɓarauniya ta mace, faqata'u aydiyahuma, ku yanke hannayensu. To ba haka Alƙur'ani ya tsaya ba. To ita sunna ita ta nuna mana me ake nufi da hannu, saboda a Larabci idan aka ce hannu, daga nan kafaɗa har zuwa kan yatsu akan kira shi yadu. Idan aka zo daga nan gwiwar hannu har zuwa kan yatsu za a kira shi yadu. Daga nan kuma wuyar hannu zuwa kan yatsu shi ma yadu ne, ko ba haka ba? To ina za a yanka? Da sai a kamo daga kafaɗa kawai a yanke, shikenan, shine cikakken an yanke yadu, ko ba haka ba? Amma sai sunna ta tabbatar mana cewa a'a, daga wuyar hannu ne ake yankewa. To don haka wajibi ne a kanmu mu iya tilawa na Alkur'ani mai girma, sa'an nan kuma mu san ma'anoni na ayoyin Alkur'ani, sa'an nan kuma mu san sunna ta manzo sallallahu alaihi wasallam. Wa'annan ɓangarori guda biyu, Alkur'ani da hadisan manzo sallallahu alaihi wasallam, nan ne tasga matasgar ilimi gaba ɗaya. Duk wa'annan littattafan da ake rubuce-rubuce na fiqhu da makamantansu sun samo asali ne daga Alkur'ani da kuma hadisan manzo sallallahu alaihi wasallam. Hatta ƙa'idoji na Larabci, lirabi da sauransu, za ka ga suna ba da misalai da ayoyi, suna ba da misalai da hadisan manzo sallallahu alaihi wasallam, abin da zai ƙara tabbatar da cewa wannan Larabcin ya zauna daidai. Amma duk Larabcin da ya zo ya yi karo da abin da ya zo a cikin Alkur'ani ko kuma cikin hadisan manzo sallallahu alaihi wasallam, ko ma dai su ce wannan ɗin wato Larabci ne wanda yake mai kyawu, amma kuma ga na Alkur'ani ya fi shi kyawu. Allah Maɗaukakin Sarki ya samu gane. Kama arsalna fikum rasulan minkum yatlu alaikum ayatina wa yuzakkikum wa yuallimukum alkitaba wal hikma wa yuallimukum ma lam takunu ta'lamun. Sa'an nan kuma Allah Maɗaukakin Sarki ce Annabi sallallahu alaihi wasallam Ya kasance yana sanar da ku abin da kuka kasance ba ku sani ba. Wannan umumu ne bayan khusus. A to ai dama shi Alƙur'ani da sunnan gaba ɗaya suna daga cikin jerin abubuwan da dama ba mu sani ba, ko ba haka ba? To amma da farko saboda himmatuwa da wa'annan guda uku, shi yasa Allah Maɗaukakin Sarki ya fiddo su, ya ware mana su saboda mu san su. Amma sauran abubuwan da mu sani ba na rayuwar duniya, wannan suna da yawa, babu kuma wani abu takamamme wanda yake yana da wani muhimmancin da sai Allah ya ware shi ya ambace shi. A'a, ina fata an gane. Da haka kawai wa yu'allimukum ma lam takunu ta'lamun, na abin da ya jibin shi harkar rayuwarka ta duniya da makamantarsu gaba ɗaya, Allah Maɗaukakin Sarki yana sanar da ku abin da kuka, annabi yana karanta muku Alƙur'ani, yana sanar da ku ma'ana Alƙur'ani, yana sanar da ku hadisi, yana sanar da ku kuma yadda za ku rayu a duniya kyakkyawar rayuwa. Allah Maɗaukakin Sarki ce fadhkuruni azkurkum. Don haka iri wa'annan ni'imomin da Allah Maɗaukakin Sarki ya muku, fadhkuruni, ku ambace ni. Bi ma'ana, menene ambaton da Allah Maɗaukakin Sarki yake nufi a nan? An rawaito cewa Annabi Musa alayhi salam ya ce wa Allah Maɗaukakin Sarki, ya Allah, ya zan gode maka ya kai Allah? Allah Maɗaukakin Sarki ya ce masa, ka rinƙa tunawa da ni, kada ka manta da ni a kowane yanayi kake, a duk inda kake, a duk matsayinka, ka rinƙa tunawa da Allah Maɗaukakin Sarki. Idan kana cikin ni'ima, ka tuna da Allah Maɗaukakin Sarki shi ya baka wannan ni'imar. Idan kana cikin wahala, ka tuna da cewa Allah Maɗaukakin Sarki shi ya hukunta maka wannan wahalar. Wannan ka tuna da Allah, hakan kuma zai samar maka da sauƙi a cikin matsin da kake a ciki. In dai ka tuna da cewa Allah ne ya haɗa ka da wannan, to zaka iya, wato zaka samu sauƙin al'amarinka. Allah ya ce masa, fa idza zakartani, a duk yayin da ka tuna da ni, faqad shakartani, to lalle ko ka gode min. Wa idza nasitani, idan ko ka manta da ni, faqad kafartani, to haƙiƙa ka kafirce min. Da haka Allah Maɗaukakin Sarki ya ce mu rinƙa tunawa da shi a kowane lokaci daga cikin lokuta, a duk inda muke a cikin gurare, a duk yanayin da muka tarar da kanmu, mu rinƙa tunawa da Allah. To ita tunawa da Allah tunawa ce wanda take ta zuci da kuma ta harshe, a tare suke tafiya. Idan ka tuna da Allah Maɗaukakin Sarki ya bani abu kaza, sai ka gode wa Allah Maɗaukakin Sarki, sai Allah ya ƙara maka. Idan Allah Maɗaukakin Sarki ya jarabce ka da ibtila'i, sai ka tuna da cewa Allah Maɗaukakin Sarki shi ya jarabce ka da wannan, ba kowa ba ne. Sai Allah Maɗaukakin, za ka yi haƙuri, sai Allah Maɗaukakin Sarki ya baka ladan haƙuri. Kamar yadda ya zo a hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ajaban lil mu'mini li amril mu'mini inna amrahu kullahu khair. Abun sha'awa, abun mamaki, abun al'ajabi game da al'amarin mumini. Shi mumini dukkan rayuwansa ta faru akan alkhairi kuma ta ƙare akan alkhairi. Idan masifa, iftila'i ta same shi, Annabi sallallahu alaihi wasallam idan wato wadata ya same shi, ya samu wadata, sai ya gode wa Allah Maɗaukakin Sarki. Wannan godiyar sai ya zame masa shine mafi alkhairi sama da abin da ya samu na wadata. Idan kuma masifa ta same shi, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya yi haƙuri. Wannan haƙurin sai ya gadar masa da lada a wurin Allah Maɗaukakin Sarki. Annabi ce babu mai samun haka sai wanda yake kawai mumini kaɗai yake samun wannan. Allah Maɗaukakin Sarki ya azurta mu da imani. To nan shi yasa Allah Maɗaukakin Sarki ce fadhkuruni, ku ambace ni, ku rinka tunawa da ni, azkurkum, ni kuma sai na ambace ku. Ya zo a wani hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah ya ce duk wanda ya ambace ni shi kaɗai a cikin zuciyarsa, ni kuma zan ambace shi ni kaɗai. Wanda ko ya ambace ni a cikin jama'a, ni kuma zan ambace shi a cikin jama'a waɗanda suka fi kasance sun fi jama'ar da ya ambace ni a cikinsu. Wato idan ka ambaci Allah kai kaɗai, babu wanda ya ji ka, Allah Maɗaukakin Sarki zai ambace ka, bi ma'ana Allah Maɗaukakin Sarki zai maka salati, Allah Maɗaukakin Sarki zai maka rahama. Idan ko a cikin mutane ka ambaci Allah Maɗaukakin Sarki, Allah zai ambace ka a cikin mala'iku. Ina fata an gane. Shi yasa yana daga cikin abubuwan da ake buƙata daga lokaci zuwa lokaci a rinka taruwa a jam'i ana karatun Alkur'ani, ana ambaton Allah da makamantansu. Babu laifi. Ambaton Allah a cikin jama'a yana da falala ta musamman.
Ita za ta sabbaba Allah maɗaukakin sarki ya ambace ka a cikin jama'ar mala'iku. An gane ko? Allah ya ce washkuru li, ku gode min bisa ga abin da na arzuta ku. Kamar yadda dai muka yi bayani a baya, yana alaƙa da abin da aka ba su Ahlul kitabi ba su gode wa Allah ba. Mu Allah maɗaukakin sarki ce mu kada mu yi kama na Ahlul kitabi, mu butulce wa ni'imar Allah, mu gode masa. Alƙur'ani nan da ya ba mu, mu gode masa, mu karanta alƙur'ani, mu yi aiki da alƙur'ani. Washkuru li, ku gode min, wala takfurun, kada ku butulce min, kada ku kafirce wa ni'imar da na muku. A wata ayar Allah maɗaukakin sarki ce la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lashadid. Idan kuka gode min, zan ƙara muku abin da na baku har kuka yi godiya. Wala in kafartum, idan ko kuka butulce, to zan turo muku azaba, lalle kuma azaba ta tana da tsananin, inji Allah maɗaukakin sarki. Don haka akwai buƙatar mu gode wa Allah maɗaukakin sarki. A duk lokacin da ka gode wa Allah maɗaukakin sarki akan ni'imar da ya maka, Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗau alƙawari zai ƙara maka. Ina ganin za mu dasa aya anan. Abin da muka faɗa ne daidai, Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ladansa. Abin da muka kuskure, Allah maɗaukakin sarki ya gafarta mana. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar da mu akan imani. Abin da muka faɗa na daidai, Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ladansa, ya ƙara mana fahimta. Abin da muka kuskure, ya gafarta mana. Akwai mai tambaya? To sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين اماما. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.